Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma, kashi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Waye, ya kai kasan sunana? Ya Allah, alhamdulillah. Ya furta a fili, Samir Ibrahim. Daga ɗaya ɓarin na bangon ya ce, ya kai ka zo nan, ina Smith da Rashid, kar dai su ma an kawo su. Ban sani ba, amma dai sun samu nasara a kaina. Paul ya yi tsaki ya ce, mutanen nan suna da basira da wayo. Ban sanya aka suka san na san komai a kansu ba, amma ina tsoron shirin su ya gama haɗuwa. Ina tsoron kasa samu galaba, domin ko idan aka ci gaba a haka akwai gagarumar matsala. Paul ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ko mun mutu mun bar shaida, sai dai fatan su faɗa hannu na gari, insha Allah. Samir ya ce, akwai abin da yake faruwa a cikin tsohuwar tashar nan, ko ban fita ba, na sani muna cikin tsohuwar tashar nan ne. Duk yadda aka yi akwai abubuwa a wurin nan wanda ba sa son a sani. Sun zaɓi nan ne kawai saboda ba a shiga wurin, an kuma tsorata da wurin. Ina gab da samun amshoshi na, aka faɗo min da gawa wata a kaina. Daga nan ban san inda kaina yake ba. Sai tsinta kaina ne a nan ɗakin mai duhu tsawon watanni ban taɓa jin motsinka ba. Shekaran jiya aka maido ni nan. Ina tunanin ma kashe mu za su yi a 'yan tsukun nan. Samir ya ce, takardun nan na ba su a gidana a ƙasan shuka. Na gaya wa matata za a zo neman su idan an zo ta ba da. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Rashid ya gaya mini akwai wata 'yar jarida mai gaskiya, sunanta ya kwanta min, amma tare suke aiki da Smith a Global Times. Idan har ta samu wannan takardun, tabbas za ta samu kilo akan abubuwan da suke faruwa. Ina fatan hankalinta ya kai kanmu. Haka muke fata, da yadda Allah ƙarshen waɗannan mutane yana kusa, ba za su bulus ba wannan karan. Ranar zaɓe, garin Kaduna cike yake da hayaniya tun safiya Asabar. Cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka fara taruwa a rumfunan zaɓe. Motoci na aikin sakin waƙoƙin kamfen, yara na rawar jiki, matasa na tattaunawa akan wanda za su kaɗa wa ƙuri'a. Barau Muhammad, ɗan takarar gwamna mai farin jini, ya isa cibiyar zaɓe cikin ƙanƙanin lokaci tare da masu tsaronsa magoya bayan shi. Ya fito cikin farar shadda, fuskarsa ɗauke da murmushi, yana gaisawa da dattawa da matasa. Sanata Barau ya soma jawabi. Mutanen Kaduna, yau rana ce ta tarihi. Ku fito ku yi zaɓe lafiya, ku tabbatar da muradinku ya bayyana. Ina muku alƙawari cewa idan na yi nasara za mu kawo ci gaba da walwala a wannan jiha tamu. An gudanar da zaɓe cikin lumana da nutsuwa, domin kuwa Barau da jama'arsa sun tabbatar da sun siya duk wasu 'yan adawa da za su iya kawo musu hari. An kafa jami'ai sosai saboda Barau na da tabbacin sai ya lashe zaɓen nan. An tabbatar da tsaro da taimakon jami'ai. Lokacin kada ƙuri'u, mutane da dama sun bar wurin zaɓe da burin Barau ya nasara. Daga ƙarshe, hukumar zaɓe ta bayyana sakamako. Barau Muhammad ya lashe zaɓen gwamna da rinjayen ƙuri'u. Murna ta tashi a gari, mutane suna ta kirari. Sai da kai Barau, gwamnan talakawa, uban ci gaba. Da daddare, Barau ya yi jawabi. Wannan nasarar ba tawa ba ce, taku ce. Mu ci gaba da haɗa kai, mu gina Kaduna da gaskiya. Maryam da ke kallon sa a akwatin talabijin, sai da ta yi murmushin gefen baki ta furta a fili. A karo na ba adadi, wanda bai dace ba ya sake lashe zaɓe. Turkiya. Muhammad yana zaune a cikin ɗaya daga cikin ɗakin taro na otal a Istanbul, yana kallon gen sikirin ɗin CNN Turk da ke nuna sakamakon zaɓe kai tsaye. Aka kira sunan Barau a matsayin wanda ya lashe kujerar gwamna. A nan take, murmushi mai haɗe da mugunta ya bayyana akan fuskarsa. Ya jingina da kujerar sai ya lumshe ido kamar wanda ya samu nasara a yaƙi. A hankali ya furta, yanzu lokaci ya yi. Muryarsa cike da tsantsar mugunta. To Muhammad, me kake shirin aikatawa kuma? Ya miƙa hannu ya ɗauki wayarsa ya kira wanda ya daɗe yana jiran wannan rana. Ana ɗaga wayar ya ce, a shirye nake yallaɓai. Ya faɗa da murya mai bayyana nutsuwa da kamala. Muhammad ya ce da shi, Barau mahaifina ya ci zaɓe. Ina so daga wannan dare kada ya samu kwanciyar hankali. Duk wanda zai iya lalata masa mutunci, ina so ku biya shi ba ƙananan kuɗi ba. Kuɗaɗe da za su yi aiki yadda ya kamata har da ƙari. Ina son a fara da abin da zai hana shi bacci a daren yau. Tun kafin wayewar gari, ka san abin da zaka tura masa ko? Na gane yallaɓai, a shirye muke. Za ka ga sakamako cikin gaggawa. Muhammad ya kashe wayar ya miƙe tsaye yana kallon hoton Barau akan sikirin ɗin wayarsa. Yadda yake dariya ya kasa ɓoye farin cikinsa. Wata iriyar dariya ya saki irin wadda ya jima bai yi ta ba. Cike da mugunta da iko ya ce, ba za ka yi dariya ba na tsawon lokaci ba Barau. Yanzu ne za ka san cewa ba ƙyale ka ne ba, kuma ba yafe maka ne ba. Dole ne sai na kawo ka ƙasa. Cin amana da butulcin da ka yi yau za ka fara biyansa da fargaba.
Miss, aikinki zai soma ta bayan fage. Ya zaro gilas ɗinsa ya saka, ya fita daga cikin ɗakin. Ya riga da ya tsara matakan da za su girgiza siyasar gida da rayuwar Barau gaba ɗaya. Turƙa shi. Ɗaya wayar sai ya ɗauko, ya shiga cikin WhatsApp, ya shiga cikin lambar Miss, ya tura mata da wani bidiyo. Murmushi ya saki kawai ya yi gaba. Maryam ta koma ta zauna da bas akan gadonta, hannunta riƙe da waya, kamar da aka jefa a cikin rijiya. Zuciya tana bugawa kamar ana shela, hannunta na rawar sanyi. A karo na biyu ta kuma kunna wayar ta sake duba saƙon bidiyon da aka turo mata. Idanuwanta ta ƙara wa girma, wayar ta kusan suɓucewa daga hannunta. A hankali ta furta, "Subhanallahi, ya Allah." Wani irin zafi ne ya ratsa mata ƙirji. Bidiyon ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba, kuma ya bata tausayi sosai. Idan wannan sirrin ya fito, tabbas za a tada hazo a jihar. Sake kusanto wayar ta kamar za ta sauya abin da ta gani, amma ina, wannan ba mai yiwuwa ba ne ba. Saƙon ya kuma shigo mata, inda aka rubuta mata wani adireshi da kuma bayanin inda za ta ga shaida. Dafe kanta ta yi da hannu, ta saki ajiyar zuciya. Wannan ba bidiyo kawai ba ne, wannan bidiyo ne da zai girgiza zukatan wanda ya shafa da wanda aka cuta. Maryam ta soma magana a fili tana zagaye ɗakinta. "Maryam, idan kika tura wannan bidiyon, kina iya rasa komai ciki har da ranki. Idan kuma kika ɓoye gaskiya, za ki iya tsana kanki har abada. Wane zaɓi za ki bi? Bayyana gaskiya domin nemo wa wanda aka cuta haƙƙi, ko yin shiru saboda kare rayuwarki?" A take ta ji ƙarfi da ƙwarin gwiwa sun daren mata. Ta sauke ajiyar zuciya a karo na babu adadi ta ce, "Bakin rai bakin fama. Ba zan manta da ƙa'idar farko ba, ita ce bayyana gaskiya ba tare da an karkatar da ita ba." Wannan rantsuwa ne da suka yi kafin su fara aiki, tuno hakan kaɗai ya ƙara mata ƙwarin gwiwa. Wannan fa shine Ana Wata Ga Wata. Ku biyo ni. A gidan gonar Barau, yana zaune akan kujera, fitilu suna haska falon tarwai. Haraba gidan ma cike take da motocin manyan mutane. Sautin kiɗa na tashi da shewan matasa domin murnar lashe zaɓe da Barau yayi. DJ ya kunna waƙa mai cike da bugun gangar siyasa, ana ta yin rawa. Barau ya tashi tsaye ya isa gaban podium da aka saka masa domin jawabi. Ya ɗaga hannu ya ɗan yi shiru kafin ya fara magana da ƙarfi. Ya yi jawabin ban godiya sosai ga matasan da suka bashi goyon baya da kuma yaba da ƙoƙarinsu, aka raba ana raha. Bayan wannan taron kuma suka zauna taro da nashi mutanensu na musamman. A zaune suke dukkaninsu suna shan sharafinsu. Lauya ya ce, "Yallaɓai, gaskiya burinka ya cika, kayi nasara." Barau ya murmushi ya gyara zama ya ce, "Alhamdulillah, wannan nasara bata zo da sauƙi ba. Na sha wahala, na zuba kuɗi, ƙwaƙwalwata ta yi aiki tuƙuru, na kuma sha zagi a wasu wurare. Amma kun ga sakamakon ƙoƙarina ko? Ku duba fa, a yanzu ni ne gatan talakawa. Amma talaka shi kansa mai saurin mantuwa ne. Na gaya muku shekaru 4 da suka wuce, kada ku zaɓi wancan, amma sai suka zaɓe shi. Ni kuma dinga ɓata masa aiki ta bayan fage. Hakan ya ja masa baƙin jini, kuma ba a ganin aikinsa na alkhairi. Kaga da suka sha wahala, wannan kan ai sun yi mubaya'a. Wannan kaɗai ya tabbatar min da talaka baya koyo sai an doke shi sau biyu kafin ya gane darasi." Suka sa dariya suna tafa masa hannu. Lauya ya ce, "Gaskiya ne, talaka wawa ne." Barau ya ci gaba ya ce, "Ni fa na san halin talaka, da ƙarya da shinkafa za ka iya sa shi ya yi maka kamfen har da hawayen shi. Ku duba fa yadda muka raba shinkafa da buɗe makarantu, shi kenan gashi na yi nasara. Wani ya nuna talaka mai rahusa ne, amma ni Barau zan koya musu darasi a shekaru 4 masu zuwa, irin darasin da ba za su manta da ni ba. Shekaru 4 masu zuwa, ku yi shiru, ku bar mu mu yi mulki, mu yi ayyukan babu sa ido. Duk wanda ya giginta da hankalinmu, mu yaƙe shi, mu koya masa hankali." Kowa ya yi na'am da hakan. Waziri da ke gefe ya ɗaga kofi ya kurɓa ya ce, "Sai da kai Barau, kai ne dodonsu. Yanzu na sani ayyukanmu za su tafi yadda muke so, ba haufi, babu shakku ko sa ido." Barau ya murmushi ya ce, "Ku manta da abin da zai faru gobe, ku sha ruwa, ku ci nama, ku more, ku yi murna, saboda wannan nasarar tamu ce gaba ɗaya. Ni ne sarkin gari yanzu, talaka ya zaɓe ni, amma yanzu ni zan koya wa talaka rayuwa." Ya koma ya zauna ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai wayarsa ta yi ƙara ɗin, saƙon WhatsApp ya shigo. Cike da shauƙi ya ɗauka, yana tsammanin wani daga cikin jam'iyya ne ya aiko saƙon taya murna, amma yana buɗewa sai ji zuciyarsa ta yi wani irin tsalle. A ƙasan bidiyon an rubuta, "Gaskiya tana da tushe." Miƙewa ya yi tsaye zumbur, gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. Dariyar da yake yi ta ɗauke ɗif kamar an yi ruwan sama. Fitilar da ke haskawa sai ta koma masa kamar tana juyawa. Saƙo ya kuma shigowa, aka ce masa, "Barau, wannan ne asalin fuskarka, jama'a za su san gaskiya." Hannunsa ya sanyi, waya ta kusan subucewa daga hannunsa. Mutanen falon suka tsaya cak.
Ganin shugaba Barau ya shiga cikin tashin hankali. A lokacin Barau jiya ina ma ƙasa ta haɗiye shi, ya shige ciki ya huta daga wannan babban tashin hankali. Abu guda ne ya zo masa rai. Waziri ya matsa kusa da Barau ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ya aka yi, Barau?" Barau jiki na rawa ya janye jikinsa ya baya da sauri. Ya juye da kansa gefe guda, kawai sai gani suka ya bar falon da sauri kamar zai tashi sama. Waziri na kiransa amma bai amsa ba. Wannan lamari ya saka Waziri a cikin shakku da kuma mamakin abin da ya kiɗima Barau haka har baya ji baya gani. Dole ya sallami kowa ya bar wurin shi ma. Barau kuwa yana shiga gidan ya samu Mujiba zaune a falo tana kallo. Sai dai duk kwalliyar da ta ɗauka saboda shi bai lura ba, gante ma kamar baya cikin hayyacinsa. Tashi tsaye ta ce, "Alhaji," amma ina, hankalin shi yayi wani wurin. Bayan su tafi da sauri, gudu gudu, sauri sauri, amma kash, kafin ta shiga ciki ya kulle ƙofar, ji kake garam. Tsayawa ta yi baki ya buɗe tana kallon ƙofar, tamkar dai ƙofar ce za ta yi mata magana. A fili ta furta, "Me ya faru haka da Barau? Bayan yau ranar farin ciki ce a gare su duka. Ya ci kujerar gwamna. Wa za ta kira, da wa za ta yi magana?" Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Ganin babu mai fita, dole ta juya za ta tafi. Sai ta hangi Ayan ya hauro sama cikin maye, sai tangaɗi yake yi, baya ma cikin hayyacinsa. Ko iya tsayawa ma da ƙafafuwansa baya yi. A rayuwarta ta tsanta ga Ayan a haka. Ta gama saka rai akan gobansa, tana son ya gaji mahaifinsa, musamman ma da ya zama Muhammad baya ƙaunar uban, kuma baya son a alakanta shi da gidan. Amma ina, shi kullum shirme da sharholiya ya sa a gaba. Yanzu idan 'yan adawa suka gano halayen shi, ai ba wanda zai zaɓe shi a gaba idan ya fito takara a matsayin ɗan Barau. Abu 10 da 20 ne a kanta. Muhammad da ta so rayuwarsa ta tarwatse, sai gashi ya zama abin kwatance. Amma wannan, Maryam ta ɗauko wayarta, bata gama dawowa daidai ba har lokacin. Rashid ta kira a waya. Ko magana bai ba ta riga shi ta ce, "Rashid, ina son ganin ka." "Ya aka yi ne, Maryam?" "Na samu wani abu." "Me kika samu?" Ya tambaye ta da sauri yana ajiye biran hannunsa. "Rashid, mu haɗu da safe." "Maryam, ba zan iya ganin ki a kwanakin nan ba, saboda na lura kamar an saka min ido. Akwai hatsari haɗuwar mu da ke. Ki ɗan jinkirta, kar ki komai sai na ce miki." Maryam ta yi shiru ta kasa magana. Can ta ji maganar sai ya ce, "Zan iya samun wannan alfarma, Maryam? Kar ki komai sai na ce miki." "Shikenan, insha Allah ba zan yi ba. Yauwa, na gode." Miss Sadauki, ke ko irin ki ji a jikinki ina kusa ba ki yi ko? Ta ɗan murmusa ta cire wayar daga kunnenta ta kalli wayar. Lambar gida ce nan Najeriya. Cike da ɗauki ta ce, "Kai haba, ba dai ka dawo ba." "Na dawo, kuma ina nan kusa da ke, fito waje. Let's go out." Tashi tsaye ta je kusa da taga ta buɗe window ɗinta, ta hango mata shafa ke. Ya katse mata tunani ya ce, "Gani ina jiran ki, ba sai kin leƙo gulma ba. Amma ka san aiki nake ko ba a tashi ba?" Allah sarki Muhammad Sagir marayan Allah, ai shikenan, sai an jima. Zan zo gida, dama zuwa ne na ganki kafin na wuce gida. Na kwana biyu ban ganki ba shi yasa. Ta ɗan zumburi bakinta ta juya ta ci gaba da tafiya ta ce masa, "Wannan wayo ne, Sadauki. Kullum haka kake yi min, ka dinga yi min wayo kana karya lagona." Dariya ya ce, "Naji, ina jiran ki. Ganin ki kawai zan yi na tafi, na yi alƙawari." Ta kashe waya a hankali ta dinga takawa tana kallon motar kafin ta ƙarasa ya zaro ƙafarsa waje. Ta hange da takalminsa yake ƙyalli, ko ba a gaya mata ba ta sani suit ne a jikinsa, kuma kalarsa ta rai da rai, wato baƙi. Gaba ɗaya ya fito waje yana murmushi, ya zura hannayensa cikin aljihu. Ya karkatar da kai yana kallon ta a hankali, fuskarsa na fitar da annuri na soyayya. Tun kafin ta ƙarasa ta ce, "Ka yi kyau, masoyi." A hankali kamar baya son yin magana ya ce, "Kin fi kyau." A gefen shi ta tsaya, ya juyo gaba ɗaya yana kallon ta yana murmushi. "Barka da dawowa." "Barkanmu, na yi kewar ki, miss." "Ni ma haka." "Ai ban ga alamun hakan ba. Gaba ɗaya mana lura daɗin kike ji kawai. Kalle da kika murmure kika yi kyau, har wata ƙiba kika yi." Ta harare shi irin hararar wasannin kafin ta ce, "Kalle ka fa, kalle yadda ka yi kyau ka yi fresh, ƙila ma ka yi budurwa a can ko?" Dariya ya saka haɗe da rasai da kai ya ce, "Ba budurwa ɗaya ba, ‘yan mata turawa kyawawa farare tas ga gashi." Cikin fushi ta ce, "Sai ka aure su ai." "In aure su in kai son ki ina? Ka raba musu mana." Kamar ya jawo ta jikinsa haka yake ji, amma babu dama. A hankali ya ce, "Zan zo gida gobe, amma ba wurinki zan zo ba, kuma da shiri na zan zo. Ke ma ki shirya, babu mamaki mu yi ƙafa ki ƙafata." Ta ƙara wa idanuwanta girma, ta haɗe hannayenta akan ƙirjinta tana kallon sa cike da mamaki ta ce, "Ban gane ba." "Ba na so ki gane ai. Sai gobe idan na zo, ai na ganki shikenan, magana ta ƙare. Ki kula da kanki." "Sadauki, ba za ka gaya min ba?" "Sai gobe, miss."
Ƙila mu waya anjima. Ta ɗauro sai da kai ta ce, "Ƙila Sadauki." Ƙofar mota ya buɗe ya ce, "Yes, ƙila." Ya shige yana ɗaga mata hannu. Daidai lokacin da za ta shiga cikin gida, wayar ta yi ƙara. Tana ɗauko wayarta ta ga bata san lambar ba. Haka ta daure ta ɗaga kiran. "Salamu alaikum." Maryam ta faɗa. "Ba sallama zan amsa ba, amma ina son na yi miki gargaɗi da kuma jan kunne. Idan kina son ki tsira da ranki, to ki dakata haka daga wannan binciken da kike yi." Maryam ta gano wayar barazana ce ake yi mata. Cike da dakiya ta ce, "Idan har ka san wace ce Maryam, ya kamata a ce ka sani wayar barazana ba za ta saka na koma da baya ba. Wannan kiran da ka yi min ma ya ƙara min ƙwarin gwiwa da zan ci gaba da binciken. Ka gaya musu ni na fi ƙarfin ku. Allah yana tare da ni kuma yana bani kariya. Ku ba ku isa ku hana ni abin da na yi niyya ba. To kuwa ki shirya barin duniya. Idan ka ga numfashina ya ƙare, ba kai ne ko su ne sila ba, kwanana ne zai ƙare." Bata ma bari ya kuma yin magana ba ta kashe wayar. Maryam ta shiga gida ba tare da damuwa ba, inda Sabo ta saba da irin wannan waya ta barazana. Maryam na shiga da sallama, sai ta ji sallama ta makale a bakinta. Ta bi jama'a wurin da kallo. Mama ta ce, "Maryam, ƙaraso mana." Maryam ta shiga ciki a hankali ta zauna a ƙasa. Mama ta kuma katse ta tare da cewa, "Maryam, ba ki ga baƙi ba ne?" "Na gan su mama, sanninsu da zuwa." Ta faɗa tana ƙoƙarin tashi tsaye, mama ta ce, "Zauna, ba na son aikin shirme." Maryam dai bata ce komai ba, ta ja bakinta ta yi shiru, ta ji wani abu ya tsaya mata a ƙirji. Falon ya shiru baka jin ƙarar komai sai na AC. Can mama ta ce, "Maryam, ga kawunan ki nan sun zo batun aurenki." Maryam ta ɗago kai ta ce, "Mama, aure na kuma? Su waye za su yi min auren?" Mama ta shiru tana kallon Maryam. Dama abin da ta guda kenan. Maryam ta ci gaba tana kallon kawunnanta kafin ta ce, "Sai yau kuka tuna cewa kuna da ‘ya da za ku iya aurarwa? Sai yau kuka ji wani ɓari na zuciyarku ya tuna muku da cewa kuna da wani nauyi da ya kamata ku sauke ko? To ban san ku ba, kuma bana buƙata domin zan yi aure sai da ku. Yayi Yusuf ya isa ya aurar da ni. Bari ku ji ma limamin unguwan nan, na gwammaci ya aurar da ni akan ku. Tunda mahaifina ya rasu, sau nawa kuka zo kuka ce wa mama yaya take? Sau nawa kuka zo kuka duba ni? Sau nawa kuka yi ni makaranta? Me kuka sani a kaina? Oh, yanzu ne kuka tuna ku kawunnaina ne ko? To ku tashi ku tafi. Yadda kuka yafe mu a cikin dangi, mu ma haka muka manta ku a rayuwarmu. Cikin ku ban ga wanda ya isa ya nuna iko a kaina ba." Maryam ta faɗa tana share hawaye. Mama ta ja hannunta baya ta ce, "Haba Maryam, tarbiyyar da na baki kenan? Hakan da kika kin kyauta kenan? Ba yayin mahaifinki ba ne?" "Haba mama, suna ina lokacin da aka kashe mahaifinmu? Suna ina lokacin da yaya Yusuf ya ɓata? Suna ina lokacin da kike faɗi tashin kula da ni da karatuna? Sai yau za su kwaso jiki su ce sun san mu? Sau nawa matansu ko 'ya'yansu suka zo inda kike? Sau nawa aka kawo miki katin gayyatar bikin dangi? Kin manta shi yasa kika bar su suka zauna za su aurar da ni? To ba su isa ba. Yadda suka yanke zumunci da mu, mu ma mun yanke da su. In dai su ne za su aurar da ni, na yadda na zauna ban yi aure ba." Tana gama faɗar haka, ta fice fu a fusace ta bar sa a falon. Mama ta kasa cewa komai, ta sani da ciwo a ce kana da dangi, amma sun watsar da al'amuranka saboda kada su ɗauki nauyin tallafa maka. "Hajiya Khadija, ban ga laifin yarinyar nan ba. Mu ne muka watsar da zumunci, muka kuma juya musu baya a lokacin da suke da buƙatar mu a cikin rayuwarsu. Ko a yau da muka zo da kunya muka taho, domin da babu yadda za mu yi ne ya sa muka taho. Ko kusa ban ji zafin abin da ta faɗa ba." Yayan mahaifin Maryam ne wanda ake kira Baba Jibrin, sai ƙannen shi biyu, Baffa Sa'idu da Baffa Aliyu. Mama ta yi yaƙe ta ce, "Ko ma dai me bai kamata ta yi muku haka ba, ai ta duniya girma gare ta, ba ga shi da kanku kun zo ba, amma waye ma ya zo da ku?" Daga waje ya shigo ya ce, "Mama, ni ne." Rayyan ya shigo gaba ɗaya yana murmushi. Da kallon mamakin mama ta bi shi. Bata ma gane shi ba, bare ta ce ta san yana zuwa wurin Maryam zance. Rayyan yana murmushi ya tsugunna ƙasa ya ce, "Mama, ni na ɗauko su, saboda ina son a ɗaura aurena da Maryam a yau." Mama ta yi masa kallon waye kai. Da wani makirin murmushi ya ce, "Mama, sunana Rayyan Abubakar, ni ne DPO ɗin garin nan. Na zo ne da ƙoƙon barana akan auren Maryam. Ina fatan zaki bani dama." Ta riƙa shi. "Alhaji, kwata-kwata baka fito ba tun jiya. Wai shin me ya faru ne jiya? A maimakon ka kasance cikin walwala da kwanciyar hankali, sai ka kulle kanka a cikin ɗaki, ka ƙi fitowa ka yi wa kowa magana?" Hajiya Mujiba ta faɗa. Aira daga wajen ita ma ta ce, "Dadi, ka buɗe mu yi magana don Allah. Ka daɗe fa a cikin ɗakin nan tun jiya da daddare. Ka buɗe maka ci abinci mana Dadi.
Me aka yi maka da daren farin ciki ya koma daren baƙin ciki a gare ka? Ko ka buɗe, ko na kira Alhaji Waziri, shi sai ya gaya min abin da yake faruwa. Duk wannan maganganun da suke yi yana jin su, amma ba shi da niyyar buɗe ƙofar. Hasali ma baya son damuwa ko ganin kowa a halin da yake ciki. Yawu ya haɗiye a lokacin da ya kuma kulle idanuwansa, ya kuma hango abin da ya tsani ya tuno da wanzuwarsa. Yaya za a yi abin shekara da shekaru zai dawo masa a matsayin mummunan mafarki a lokacin da yake da burin mulkar ƙasa? Miƙewa ya tsaye a zabure ya buga hannunsa ɗaya cikin ɗayan ya ce, "Kai, ba zai yiwu ba, ko ma waye ba zai bari ya ci galaba a kansa ba. Dole ne zai rufe wannan magana, muddin yana son ya zauna lafiya ya kuma yi siyasarsa yadda ya kamata. Amma ta ina zai fara? A iya tunaninsa da hangensa, babu kowa a gidan a waccan rana daga shi sai. Waya ta kuma baya sautin ɗin, ya kuma ɗaukowa ya duba. Sakin waya ya ƙasa ya koma ya takure akan kujera ɗaya jal ta cikin ɗakin. Cikin ransa ko cewa yake, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Idan kuwa wannan abu ya fita, siyasarsa ta ƙare har abada, mutuncinsa ya zube har gaban abada, ga kuma kunya da zai kwasa. Ya jima yana aikata laifuka, amma wannan kam ya tsaya masa a rai, ko a haka baya iya ƙwaƙƙwaran baccin kirki. Ɗakin ya kalla, ya kuma leƙawa ta waje, ya ga girman harabar gidan da kuma yadda ya same su tun fil azal. Idan har wannan magana ta fita, ai sifili zai koma, ba zai yiwu ba, ba zai bari hakan ta faru ba. Daga waje ji Ayan na magana, "Daddy, ka shirya ka fito hakan nan mana, ka manta za ka yi rantsuwa ne? Uncle Waziri ya kira waya yanzu." Yallaɓai, kamar yadda ka saka ni aiki, na samo maka wani mummunan labari. Muhammad ya gyara zamansa akan kujera, ya mai da hankalinsa kan yaronsa ya ce, "Matsala kuma Amir?" "Yallaɓai, ana tunanin za a iya ɗaura auren Hajiya Maryam da wannan ɗan sandan Rayyan." A zabure ya miƙe tsaye ce, "Me ka ce?" Bai iya ƙara maimaitawa bai sun koyar da kansa ƙasa. Muhammad ya daka masa tsawa ya ce, "Ina magana ka min shiru? Kana hauka ne? Aikin da na saka ka kenan? Sai komai ya lalace sannan ne zaka sanar da ni?" "Afuwa yallaɓai, ba mu sani ba, ba zata yi mana." Hannu ya ɗaga masa ya ja da baya ya zaro wayarsa ya fice daga cikin ofis ɗin da sauri. Ji yake kamar ma zai sa gudu. Yana tafi ma'aikatansa na miƙewa tsaye suna gaishe shi, amma ba wanda ya kula. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.